Buɗe shafin ɗaukar ma'aikatan wucin gadi ta yanar gizo da hukumar ƙidaya ta ƙasa ta yi wani muhimmin ɓangare ne na tsare-tsaren da hukumar ke yi don gudanar da sahihiyar ƙidayar jama'a da gidaje ta ƙasa a shekara mai zuwa. Shugaban hukumar na ƙasa Isa Kwarra shi dai ne ya ƙaddamar da wannan shafi a babban birnin tarayya Abuja, tare da jaddada aniyar hukumar na yin iyayenta don sauke nauyin da ke kanta yadda ya kamata, yana mai tabbatar da yin gata sarai da kuma tabbatar da cancanta wajen ɗaukar ma'aikatan wucin gadin. Da yake ƙarin haske kan wannan batu, kwamishinan tarayya a hukumar ƙidaya ta ƙasa mai kula da jihar Zamfara, Alhaji Muhammad Muttaka Rini, ya ce ma'aikatan wucin gadin da hukumar za ta ɗauka sun kasu zuwa gida uku.
Na farko akwai mataki da ake cewa na enumerators, ko kuma mataki na biyu na supervisors, ko kuma mataki na uku na facilitators. So dukan wannan mataki an kai da irin mutanen da daidai su yi applying gare su. Masu diploma ko NCE ko ND ko degree, wanda ake so ya applying ga mataki na enumerators ko supervisors. Sai mataki na ƙoli na facilitators, ma'ana masu koyarwa, su je a koyar da su, su masu su koyar da wasu. Su wannan wa'anda sun an kai ba dama su ne mutanen da ke koyarwa a tertiary institutions.
Alhaji Muhammad Muttaka Rini ya bayanin cewar tuni ofishin hukumar reshen jihar Zamfara ya ankarar da dukkanin muhimman masu ruwa da tsaki game da buɗe wannan shafi na ɗaukar ma'aikatan wucin gadin don tabbatar da ganin ba a bar jihar Zamfara a baya ba ta wannan haujin.
Kowane controller yau mun faɗa mai in ya je ya yi taro na stakeholders, kuma ya kira su, kuma ya gaya musu game da portal nan, duk wanda da sha'awa sai ya ci don mu samu isasshen ƙwararrun mutane da su abin a wannan ayyukansu.
Alhaji Muttaka Rini ya ma ce an kafa kwamitota a matakin ƙananan hukumomi don tabbatar da ganin an samu gagarumar nasara. An da shata ɗaukar ma'aikatan wucin gadi fiye da miliyan 1.500 da za su gudanar da wannan aiki na ƙidaya a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan, inda aka shata za a ɗauki ma'aikatan don gudanar da wannan aiki a yankunan da suke zaune. Jamilu Ibrahim Gusau,